Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, darasin yau darasi ne akan harkar mulki ko in ce siyasa. Musamman siyasa, kana so ka san wanda yake sama zai yi tazarci, ma'ana zai wuce ya ci gaba, zai samu nasara a wannan zaɓen da zai zo ya ci gaba ko kuma a'a. To ga yanda za ka fahimci wannan bayani. Yayin da ka zana taka ramli, ba wannan ba, ba irin wannan ba, misali ta darasi, in ka zana ingantacciyar ramli, abin da za ka yi kawai, darasin ba tsawo ba yawa, sai dai ina so a fahimta. Za ka zo gidan 10, sai ka ga me ya sauka a gidan 10. To yanzu ba da gidan 10 za ka yi hukunci ba. In ka ga abin da ya sauka, misali nan Inkis ya sauka, to sai ka tahi neman matsalubin Inkis. Matsalubin shi gidan bakwai ɗin shi ne. To menene bakwai ɗin Inkis? Sai ka ƙirga daga nan, ka ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Gidan bakwai ne matsalubin shi. Kowane tauraro bakwai ɗin shi, sabe ɗin shi ne matsalubin shi. To na asali gidan wane ne? Ga mai gidan, gidan nuƙiya ne. To abin da za ka yi, tunda ka san kaga tauraron da ya sauka matsalubin shi nuƙiya ne, in kausaji ya sauka matsalubin shi humra ne. To in ka samu kausaji ya sauka a nan, sai ka je gidan humra, sai ka nemo matsalubin humra a asali kenan. Sai ka ƙirga daga bakwai, sai ka ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, sai ka zo gidan sa'ili ka ce shine matsalubin humra. To tauraron da yake matsalubin tauraron da ya sauka a gidan 10, sai ka nemi ittisalin shi, ittisalin shi. Ina fata an fahimta. Yanzu misali anan kamar ka zana ne, sai Inkis ya zo gidan 10, sai ka nemo matsalubin Inkis, sai ka ce gidan 14 shine bakwai ɗin Inkis. To wane ne asalin mai tauraron? Sai ka ce nuƙiya. To nuƙiya menene ittisalinta? To kenan sai mu ƙirga gidanta: ɗaya, 15, biyu, 16, uku, 11, huɗu. Gidan bahika ita ce ittisalinta. To ittisalin za ka duba yanzu, sai ka nemi dahika, kaga ga inda ta sauka. To za ka duba ne a wane gida ta sauka. Kada ka damu da wai bata sauka a nan ba, kawai inda ta sauka a ramlin gaba ɗaya, inda ittisalin ya sauka za ka diba. Sai ka duba gida ne na sa'idin tauraro ko kuma gida ne na nahisin tauraro. In gida ne na sa'idin tauraro, yana tabbatar ma zai samu ya zarci. In gida ne na muhtajizin tauraro matakaici kamar nan kenan, nan ai mun san mai gidan asalin shi ijtimai ne, gidan 11. To sai ta sauka, ittisalin nuqiya sai sauka a gidan 11 kenan. Gidan 11 kuma muhtajiz ne, ba sa'idi ba ne. To abin da yake nihi, za a iya a samu kuma za a iya a rasa. Ko da an samu, sai an yi jan ido, akwai wahala gaskiya, sai an jajirce sosai da kamfen da kuma addu'a gaskiya, in dai muhtajiz ne. Ma'ana tauraron ittisalin na matsalubin gidan 10 in ya kasance muhtajizi ne, to sai an yi da gaske. Kar ka bashi tabbaci akan nasara, raba mishi biyu, komai yana iya faruwa. Amma in dai a gidan sa'idi ya sauka, ya sauka a nan ko ya sauka a sauran gidaddaji wanda suke sa'idan gidaje ne, to insha Allah kawai zai ci. To sai ya sauka a gidan munƙalabi, munƙalabin tauraro, kamar ɗariƙi, kamar iskaf da sauransu dai. To in ya sauka a gidan munƙalabi, ba zai samu nasara ba a wannan tazarcen da yake nema. Amma kuma bayan wannan lokacin, wani zaɓen in ya zo, zai iya samun wani matsayin, amma ba wannan da ya nema ba. Zai iya samun wata kujerar ta daban, amma wannan karan dai ba zai samu wannan ba. Sai dai wani zaɓe in ya zo kuma in ya ajiye a wani guri, zai iya ya samu. Kenan in ba za a juya shi zuwa wata kujerar saɓanin wannan wanda yake nema ya ci gaba a kanta. To rashi fa, in kaga tauraron ya sauka a gidan nahisin tauraro, a gidan nahisi, ko ya sauka a gidan sa'ili ko iskaf ko sa'idi, nahisi dai kamar yadda muka sani, in ya sauka a gidan nahisi babu nasara kawai, babu nasara qata'a. Wannan shine bayanin, kuma wannan shine darasin. Sai mun haɗu a darasin gaba. Darasin dama na neman tazarce ne a tattakaice, inda an fahimta bai da wahala sosai. Gidan 10 matsalobin shi, shi matsalobin ittisalin shi, ittisalin a ina ya sauka, darasin kenan. Sai mun haɗu a darasi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.